Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, ina muku fatan alheri. Barkanmu da yau. Labarin Niger, muhimman dai abubuwa da zan mai magana da su. Jiya bayani ya hito, ƙarin bayani na abun da ya faru a lokacin da tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya so ya yi ya bar Niger. To, Procureur General na Cour d'appel na Niamey ya hito ya yi ƙara bayani. Ya ce ana cikin bincike, ba ƙare ba, amma yanzu ga abun da suka iso gare shi kuma abun da suke so da mutane su sani. Na farko ya ce wannan neman gudun Bazoum ya faru, ya wakana, President Bazoum ya so ya hita da haɗin bakin wasu garde présidentielle masu tsaron shi, su da kansu ne a ciki, wasu suka haɗa baki tare da shi da a samu ya hita da shi da ɗan shi da matar shi da masu yi mushi abinci. Wutan nashi an tsara ta ne a bisa étape guda huɗu. Étape na farko, hudda shi President Bazoum da iyalan shi da masu mushi abincin daga Palais Présidentiel. An so a hidda shi. Lokacin kahin su hita su bar palais, wasu masu tsare aminannu sai suka tsaida su, suka bincike su, suka yi musu tambayoyi ina ne za su ta yi. To, a nan ne aka gane neman guduwa ne suke so su yi, kuma aka tsaida su har aka kama su da kuɗaɗe. Cikin kuɗi da aka kama shi da su, President Bazoum, akwai miliyan 86 da 'yan canji na sefa, akwai dolar Amerika 17,000, akwai kuma euro 3,800. Sannan kuma a hannun matar shi, cikin dai kayan duka da suka nemi gudu, akwai zinariya kilo 2 da gram 800, kenan kusan kilo 3 na zinariya, kuma da wasu kayayyaki dai na kwalliyan mata. An kama hannunsu kuma da portable guda uku, portable laptop kenan, ordinateur guda uku, da wayoyi guda 13 masu aiki a hannunsu, sannan kuma da wasu wayoyi na kira da yawa wanda aka karya su. Ta yi wayoyi ne ya ce da suka yi aiki da su don su riƙa ba da labari da sauransu. Sannan kuma service de renseignement, 'yan binciken tsaron gida, sun gane da cewa shi Bazoum lokacin ana tsare da shi akwai fotuna da bidiyo da ake mishi ko kuma shi da ake kawo mishi nan nan garde présidentielle yana a aika ma 'yan waje. Kakkan mu manta da cewa an bar shi da wayan shi a hannun shi. Wannan étape na farko shine da a hudda shi daga Palais Présidentiel, to aka tsaye da wannan abun bai afku ba. Étape na biyu, da ya huta da présidentiel, inda zai tahi a cikin Ministère de la Défense, akwai motan da take jiran shi. Za a sa shi cikin mota da shi da iyalan nashi dai da wanda suke neman gudun, sai su ta yi anguwan Cangare. To, mun gani dai duka abun da ya faru a anguwan Cangarai na gidan da aka je, kuma an yi halbe-halbe, an kama wasu mutane. Bayanin da ya yi kenan shi Procureur General, ya ce gidan nan daga bincike suka yi gaba an gane da cewa gida ne na wani mutumin Bazoum. Ba zan faɗi sunan shi ba tunda ba mun zo ɓata sunan kowa ba ne. Gida ne na wani aminin Bazoum wanda da aka je kama shi har ma ya yi ya ɗan sa taurin kai, shi yasa har an yi halbe-halbe a lokacin kama gidan. Shi ya yi halbin mutane da bindiga, kuma su ma sojawanmu sun yi halbe-halbe, kuma mutane sun jijjimu sosai. Ina ga a ciki har shi da kanshi ma ya jijjimu sosai. Kun gani wasu fotuna da suka yi yawo a cikin social media. Shi ne dai da ya fita a nan ne zai a haɗu da shi, kuma sai a hidda shi inda zai je ya ɗauki helicopter a tai da shi har birnin Kebbi kenan a makwabciyar ƙasar mu Najeriya. Alhamdulillah, abun bai yi nasara ba. To, yanzu ya ce mutum 23 aka kama cikin 'yan farar hula kuma da cikin sojawa, wanda har yanzu ana nan ana ƙara dogon bincike menene ya faru. Sannan kuma akwai cikin wasu garde présidentielle da suke kusa da Bazoum, an samu a cikinsu wanda aka kama wasu da kuɗi miliyan 68 a hannunsu da wasu bindigogi kuma da wasu abubuwa daban. Wannan shine takaitaccen bayani da suka yi jiya.
Na neman guduwan President Bazoum daga Niger, kamar yadda muka gane. Sai kuma sauran labari, labari da yawanci, alhamdulillah, Niger yanzu hukuma tana bakin ƙoƙarinta don a ci gaba. To yau 1 ga watan Nuwambar, insha Allahu, Premier Minister Ali Lamine Zeine ya tahi region na Difa a Agadem don za a buɗe wurin hiddo mai na biyu wanda zai ƙara ma Niger yawan hiddo mai da za su riƙa yi. Yau ake buɗe wannan abun wanda zai taimaka ma tattalin arzikinmu na Niger. Kuma babban jin daɗin abun shine da cewa insha Allahu daga wannan wurin hiddoman ya fara aiki, zai zamanto ƙarin hiddoman Niger zai zama daga barrel 20 zuwa barrel 110. Ku diba abun yadda ya ƙaru. Kuɗin nan in dai suka hito aka yi adalcin su, wallahi insha Allah zan mu amfana. Adalci shine kullum muke fata. Sai kuma banda buɗe sabon ko raffinerie na biyu da Premier Minister zai yau a Kulele Agadem, labarin mai biyo shi shine da cewa alhamdulillah, yanzu harkan diplomasin ta ɗan fara kyau dai ga Niger, ni zan iya cewa. Jiya Union African sun hiddo bayani, sun ma Niger magana, sun yi ma yawo magana, tunda sun yi zama jiya bisa abin da yake faruwa a Niger da Gabon. Cikin bayanin da suka yi, sun ce ma CNSP da hukumar Niger ya kamata su bayyana sosai yaya ne shirin tahiya, kamar wani lokaci ne za su doka don a samu a yi zaɓe, a yi sabon hukuma. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, Union African suka yi ce ma sai da yawo su yi ƙoƙari su rage wannan tsananin na takunkumi da aka sama Niger. Sannan kuma su Union African suka ce za su kallafa mutum babba a cikin Union African, ta yi wani shugaban ƙasan wata ƙasa, mutum dai babba mai matsayi wanda zai riƙa zuwa Niger don a zamna da hukuma, a tantamna, a gaya ne yanzu za a hita daga wannan halin har aje a yi zaɓe. Sannan kuma suka ce a bayanin da suka yi da yanda da kowa da ya gane cewa yanzu su shikenan sun yarda da cewa CNSP ita ce da ke mulkin Niger, kuma sun dai nemi da a saki Bazoum, amma ba a sake shi ba a maida shi mulki ba. Kenan ta ƙare kawai, yanzu tahiya ne ake, kuma dole da CNSP ne za a yi mu'amala. Wannan bayanin da su Union African suka yi. Sai kuma bayan shi da cewa har ita kanta Amurka sun hito yanzu officiellement sun ce shi kenan su sun yarda da cewa yanzu Niger CNSP ita ce take tahiya da al'amuranta, kuma da CNSP za su yi mu'amala. Kenan sun ƙara kiran cewa a dawo da demokaratiyya a cikin ƙasa, kuma a saki Bazoum. Har yanzu dai kowa kira yake ya kamata a saki Bazoum, amma babu wani mai magana da cewa a dawo da shi. Kenan dai abubuwa sun ɗan fara fitowa kaɗan kaɗan. Allah ya taimaka mana mu dukanmu, Allah ya kama mana Niger, Nigerian mu kama sosai da addu'a da tsayuwa da waye kanmu. Insha Allah, insha Allah, abun da tauri yanzu, amma insha Allah kwanaki da shekaru masu daɗi za su zo ma ƙasanmu idan mun jinjina ma kanmu. Allah ya taimaka mana Niger, Allah ya kawo mana zaman lahiya da duka makwabtanmu. Sai in ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.